Ko me kike da buƙata ki gaya min.
Kin san Kabir, mun daɗe muna ta cewa ya fito da mata ya aure. In an nuna masa ya ƙi, in an bashi shi ya nemo ya kawo yaƙi. In an ce masa ga wata sai sa kafa ya shure magana.
Magana shi aiki ne a gabansa.
Yawwa. To yanzu dai albishirinki. To ya dai min magana dai yanzu ya samu wacce ike so da kanshi. Da karan kansa ya zo ya faɗa min. ‘Yata ce, ‘yarki ce. Ba wata bace kawai Salma ce. Salman nan ya ce ya daɗe yana son ta. Ya rasa yadda zai yi magana a kan maganarta. To shi ne yake gaya min. Sai na ce to ai ta faɗi ta sauƙi. Bari in zo in same ki mai magana. Ya na ga kin yi shiru kaman baki ji abin nan ɗan abin ba ne ko?
A'a, ba haka ba ne yayi, wato in gaya miki daɗin ne ma ni nasa ta ina zan bullo wa abin. Ai na ji daɗin wannan al'amari. Na ji daɗi yayi, na yi farin ciki saboda dama na daɗe ina tunanin wannan. Ina ta tunanin yadda za a yi a ce mun haɗa zumunci a tsakaninmu.
Wallahi mu kenan dai mu biyu.
Nan da aka ce babu wani. Wa alaikum salamu.
To Salma.
Hanya.
Shagwababbiya yar umma. Ya makaranta?
Wallahi karatu dai mun kusa cinyewa, saura semester ɗaya mu gama.
Alhamdulillahi, kai Allah mun gode maka, Allah dai ba da sa'a.
Amin ya Allah. Kuma bari in shiga dan watsa ruwa ta.
To she kenan.
Ina ruwan Salma. Yan mata kenan.
Amma yaya an zo da babban al'amari.
Kwarai kuwa. To Allah dai ba mu sa'a. Allah kuma ya sa a yi da mu.
Amin amin yaya.
Alhamdulillah.
Ya ne wallahi.
Alhaji, wata magana nake so mu yi da kai.
To.
Ka san ba ni da kowa da ya wuce 'yar uwata Hajiya Bilkisu. Tunda iyayenmu suka rasu suka bar mu, ita ta ɗauke min dukkan wani nauyin ɓacin rai da tashin hankali na maraici bai wa Allah nan. To kaga ku ba wani abu da za ta zo min da shi in ce mata a'a ko in mata gardama.
To me kawo magana kuma?
To yanzu wata magana ce ta zo min da ita wacce na ma rasa yadda zan bullo al'amarin, shine na ce bari in ma bayani ko za ka kawo mana mafita a cikin al'amarin. Maganar Kabir ta zo min da ita.
Kabir.
Kabir nata.
To ɗanta. Kabir, na gane shi.
Shine ta zo min da magana cewa yana son Salma. To ni abin dai ya zame min wani iri, shi ne ce gara in maka bayani ko za ka iya kawo mana wata mafita a cikin wannan.
To ni kuwa shaida miki wata magana. Kin gane nan? A cikin ɗan wannan tsukun lokacin ban taɓa samun labarin da ya ban daɗi na ji murna. Ne miki murna a irin. Wallahi na ji daɗin wannan harka. Aka haɗa su yayi daidai.
To ai Alhaji, wani hanzari ba gudu. Da kamar a ce ita Salma ba ta da kowa. Shine ai ni damuwa ta da ta ɗauki soyayya ta ɗora wa yaron nan Nazir. Shine duk abin da ya biya dame ni.
Da farko dai bari in miki sako. Ki shaida mata. Su zo don Allah su shirya, na ba su Salma ta ba ɗanta Kabir.
Alhaji, da hanzari haka ka yanke wannan hukunci?
A to kake so.
To ita kuma yarinyar ya za a yi da ita?
Magana ki kamar irin yarinya. Wani irin yarinya mai za a yi da ita? Ba za a ga mata gaskiya ba? Ha? Ya mu ci muka fi mun ba. Ha? Ke idan ke ba za ki iya ba, yi min magana da ita, tana gidan kuma ta.
Tana ciki.
Kira min ita. Ba ruwanki. Dawo a cikin magana ta wannan.
Allah dai ya sa mu dace.
Ha. To amma kai a samu ta akan hanya. Kowaye shi. Balle namu.
Abba gani.
Yanzu Salma da kina ciki. Ko mu gaisa da ke ba ki zo mu gaisa da ke ba? Yayi kyau.
Wala Abba, Gaba ɗaya mantawa ne, amma ina da zuci-zucin fito in zo in gaishe.
Ta yana san halin ki dama ke mutum ne kirki. Tunda baki taɓa yin hakan ba. Shi yasa muke takama da ke. Wallahi duk yanda za mu yi duk wani yaro ina ganin yara da yawa da iyayensu zaka ga ana ta faman rigingimu. Amma mu dai a wajen ki da ke ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun samu yarinya mai tarbiyya, mai mutunci, mai kirki. Duk abin da muke so insha Allah sai ta aikata. Ai kin san dai duk wani yaron arziki ko ba haka ba bai zai so abin da zai bata wa iyayen shi rai. To shi yasa nake kaunan ki. Eh, Allah raya mana ki. Allah ƙara fa asiri. Akwai wata magana da ke so na gaya miki. Wato mahaifiyarki da ƴar uwarta sun zo sun yi shawara, shawara kuma ta yi min daɗi. Ni ma na biye musu akan shawara. Shi yasa ce ni zan gaya miki. Don mun san ba za ki watsa mana ƙasa a fuska ba. Na tabbata za ki yarda da wannan shawara. To Allah ya miki albarka tun kafin ma ki an samu. Mutum akwai ɗan uwanki ana kiran shi Kabir. Ɗan wajen ake san shi ko? Ɗan wajen Yarbawa. Yawwa, eh, da ke jayaya. Shi. To shi ne aka yi shawara ake ganin abin da ya kamata. Shi ne mijinki za ki aure shi. Ƙwarai kuwa. Sha Allah. To shi yasa muka gaya miki. Maganan wasu abubuwa da ake magana batun kaman akwai wani soyayya da Nazir ne ko akwai wani mai da shauransu. To muna neman ki juye wannan ki ɗauko wannan wanda iyayenki suka ce suna son su yi. Ki ɗauki wannan ya zama mafarki a wajen ki wannan soyayya naku da ke da Nazir. Kar ma ki tuna da wannan. Ki shafe littafinsa saboda ba shi ne mijinki ba. Duk lokacin da zaki ɗauko shi ki sa shi a rai to tabbat zaki wasu abubuwa marasa kyau wanda zai ɓata mana rai mu a mahaifanki. Abin da ki so ki kware ki baki ce min komai ba. Ina ta magana.
Insha Allahu Abba. Duk abin da kake buƙata zan yi.
To shikenan, to madalla. Allah ya sa haka ne. Na gode, to amma na san halinki. Za ki shiga ɗaki ne ki dinga rusa kuka ki kasa cin abinci sai ki lalace a banza a wofi. Kar ki mun wannan. Kin an samu magana ya ƙare. Tashi shiga, Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. Shiga ki ci abinci. Ba na faɗa ba. Allah shi mu alheri.
Salma, ashe da ma kin san ofis ɗina?
Ai ko ban san ofis ɗinka ba yanzu ya kamata in sani saboda kana nema ka lalata rayuwata, ka lalata farin cikin da na daɗe ina tanajin sa. Me yasa yaya Kabir? Me yasa haka?
Haƙuri zaki. Na iya bakin ƙoƙari na ga cewa na cire ki a cikin rayuwa, amma abin ya gagara. Wannan dalilin ya sa ni kaina na rasa yadda zan yi sai dai in haƙura da wannan zaɓin naki.
Yaya Kabir, har idan kana sona, dan Allah dan Annabi, ka bari yin auren Nazir. Nazir shine farin cikin rayuwata, shi nake so, ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Kin ga abin da nake so da ke shine ki fahimtar da Nazir ya yi haƙuri. Saboda ni ba zan iya rabuwa da ke ba, Allah ya lafiya. Idan ban aure ki ba, ba ni da yadda zan yi a rayuwata.
Haka ka ce? Abin da ka faɗa kenan, to shi kenan na rantse da Allah har idan ka aure ni ka auro kanka masifa da bala'i a cikin rayuwanka. Kai ya samun kwanciyar hankali ko har abada a rayuwarka. Wallahi kuwa.
Salma.
Salma. Salma. Salma. Dan Allah ki daina kukan nan. Wannan fa kukan da kike yi ba zai magance mana wannan matsalar da muke ciki ba. Face kawai ya ƙara dagula al'amura. Ni ina ganin kamata yi mai haƙuri. Ki biyayya ga umarnin iyayenki saboda shi ne abin da ya fi dacewa.
Nazir, kai kake faɗin wannan maganar da bakinka. Anya ma ku Nazir da ma kana so na. Anya kuwa, anya da ma kana ƙaunata kuwa.
Haba Salma, da bakin kike furta cewa na taɓa ƙaunar ki? Bayan ke da kanki kin san da cewa ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Amma za ki furta wannan kalmar? Kawai dai ba zan biye miki ba domin in zuga ki ki bijirewa iyayenki.
Nazir dakata, maganganun ka sun ishe ni. Gwara da ka nuna min kowa ce ce ni yau a wajenka. Gwara da ka nuna min matsayi. Na gode.
Salma!
Salma!
Ni fa ban ga Kabir ya ma kan wannan Nazir naki a komai fa. Ni ban ga laifin shi ba, me kike ta wani ɗaga hankalin ki ne?
Gaskiya ne, saboda ke baki san darajar su ba shi yasa kike faɗin haka ai.
Kin ga Zubaida, idan har ba za ki bata haƙuri ba, kada ki ƙara tunzura ta. Idan kuma kin ga ba za ki iya ba, ki ja bakin ki ki shiru. Kin ga Salma, ki yi haƙuri, ki bi maganar iyayenki. Ni dai abin da zan iya ce miki kenan.
Haba Fati. Me yasa kuke min irin wannan abin ne? Me yasa kowa yake bani haƙuri? Me yasa shi ba za ku je ku same shi ku ba shi haƙuri ba? Ya haƙura da ni. Kowa sai ya dinga bani haƙuri. Wannan wani irin zalunci ne haka?
Zalunci. Iyayenmu ba za su taɓa zaluntar mu ba. Kuma ki ɗauki wannan shine ƙaddaranki. Idan har kika yadda kika auri Kabir, wallahi nan gaba za ki ji daɗin abin da iyayenki suka zaɓa.
To, Salma, mu za mu wuce, ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya ba ku zaman lafiya kuma kawo ƙazantar ɗaki. To me ya saura kuma an riga da an ɗaura kin zama nashi, ko ba haka ba Fatima?
Ke dai har yanzu ba za ki canza wannan halayyar naki ba. To, kin gani, ƙawata mu za mu wuce sai mun sake shigowa.
Babu abin da zan iya ce miki, iyaka in ce na gode kuma Allah ya saka da alheri.
Bismillah.
Eh.
Eh to amma kun san abin da ke so da ku? Babu wanda zai bi ni cikin ɗakin mata amaryata. Ni kaɗai zan shiga. Kuna ji?
Ka ji farin shiga. Kuma mu za a yi wa gorin ɗaki.
Na ji kuma dai menene? Ku zauna a nan. Ina zuwa.
Za ka fito
Eh, ku zauna a nan.
Mun haɗu da farin shiga. Sai mun ga wace ce.
Salma! Salma, ki buɗe ƙofar. Salma! Salma, ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Salma! Ina ganin kanka. Wala Allah kunya ka kake ji, ka san kowace mace da irin halinta.
Gaskiya ne, kar ka damu. Tunda ta riga ta shigo yanzu magana ta ƙare. Ko da wane lokaci za mu iya shigowa mu gaisa.
Da dai kun tsaya ta an buɗe ta ko? Salma! To ba damuwa. Na gode, Allah ya basa shi.
Kar ka damu, koyaushe za mu iya zuwa mu gaisa.
Salma! Haba Salma, ya zaki min haka ne? Da abokaina fa na zo, ya zaki wulaƙanta ni a gaban mutane?
Salma, ina za ki haka da sassafen nan?
Makaranta mana, ko baka san ina zuwa bane?
Amma kuma ya dace ki sanar da ni ai ko?
A'a to, ai gashi yanzu ka san da kake bukatan su ka sani ko? Yunwa ce in gaya miki ta addabi ni da daga aiki shine fa na shiga in dafa indomi.
Indomi sai ka ce wata ƙaramar yarinya?
To ya zan yi? Gaskiya kuna bani mamaki wallahi Fatima. Yanzu a ce tun da muka gama exam ku sa kafan ku ko nema na ba kwa yi. Sai ka ce wa'inda muka mutu gaba ɗayan mu.
Ah, to ai kin ga bai kamata muna zuwa gidanki ba, tunda ke kanki kin kasa kwantar da hankali ki zaman lafiya da mijinki.
Za ki fara ko?
Kin ga ba wannan ba ne ya kawo ni. Akwai muhimmiyar magana da ta kawo ni. Ko in ce abun mamaki. Wai kin san jibi ne bikin Zubaida?
Haba. Ban gane ba. Sai ka ce wani wasa, wani irin aure kuma.
Ana wasa da aure ne? Wallahi ɗazu ta kira ni wai mu yi haƙuri, ita ma auren ne ya zo mata a bazata. Sannan ke ma ɗin in baki haƙuri.
Tabɗijan. To ma tambaye ki wa ma za ta aura tukun?
To wannan ne ni ma ban sani ba, amma idan na je gidan anjima zan jiyo miki komawa za ta aura. Ko za ki je ne mu tafi tare?
Kin ga yanzu dai bari in dafa indomie tukun, idan na ci sai mu shirya mu tafi. Kin san ma to yanzu ma tukun me za mu bata gudunmawa?
To me zan bata? Kawai mu bari lokacin bikin yayi sai mu tsaya mu ɗan yi tunani mu ga me za ya kamata mu bata.
To ai tun yanzu kika ga ya kamata mu fara tunanin me za mu bata ko?
To shikenan, yanzu in kika gama cin indomin hankalin ki ya dawo jikinki sai mu tunanin wannan. Salma, lafiya na ganki da sassafe haka?
Fatima, wallahi maganar da kika gaya min ke kanki kin san ba zan iya bacci ba. Tun jiya ko rintsa ban ba, Allah Allah nake gari ya waye kawai in zo mu je ki kai ni in gani.
To kin ga mu shiga ciki.
A'a. Kin ga ni fa ko ba wai shiga ciki zan ba. Ki kai ni gidan Zubaida in tabbatar da cewa da gaske ne abin da kika gaya min ko ƙarya ne.
Kin ga wannan abun fa bai kamata a ce kin tada hankalinki akan shi ba. Saboda ke fa yanzu matar wani ne. Kin ga bai kamata ba.
Kin ga Fatima, idan ba za ki raka ni ba, dama ba dole. Ki mun kwatance kawai sai in tafi ni kaɗai, ba komai.
Naji, bari in shiga in ɗauko gyale na sai in raka ki.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, Fatima, ke ce a gidanmu?
Ni ce.
Salma, lafiya na ganku da sassafe?
Lafiya ƙalau. Zuwa ne in tabbatar da cewa abin da aka gaya min gaskiya ne ko ƙarya ne cewa kin auren Naziru. Ashe Zubaida za ki iya cin amana ta ban sani ba?
Kin ga Salma, ki ɗauki auren nan a matsayin kaddara.
Me? Kaddara? Saboda me zan ɗauke shi a matsayin kaddara? Gaya min in ji. Saboda me? Eh?
Dan Allah Salma, ki haƙuri.
Haba Fati. Gwara ki bar ni in faɗi abin da ke cikin raina. Ke kin riga kin san cewa yanda na yadda da Zubaida 100% sannan ta ci amana na, yanzu a ce ba zan yi magana ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Lafiya nake ta jin hayaniya?
Ka yi mamakin gani na ko? Na san dama za ka yi mamakin gani na. Saboda duk wani alamu da ka sani sun nuna cewa kana son Zubaida. Amma zuciyata ta ƙi yadda da haka, na ƙi yadda da gaske kake yi. Sai gashi kuma ka ci amana ta. Kun haɗu kai da ita a lokaci ɗaya kun ci amana ta. Kun yi daidai kuma kun kyauta.
Salma, ki haƙuri dan Allah. Ki saurari dalilin aure na da Nazir, wallahi ni kaina ba.
Me za ki gaya min? Azzalima, macuciya, maciya amana. Me za ki ce min yadda da ke? Gaya min in ji.
Salma.
Dala sake ni.
Salma. Salma.
Fatima.
Don Allah ki mata bayani. Ki taimaka za ki ta bani lokaci ta saurari abin da zan gaya mata, don Allah ki mata bayani.
Fatima, dukkan abubuwan da suka faru laifina ne ba laifin Zubaida ba. Da Allah ki mata bayanin da za ta gamsu da haka.
Zan mata bayani kuma Allah yadda za ta fahimce ki. Amma ke ma kina da laifi. Ya kamata a ce tun farko kin mata bayani ba yanzu da lokaci ya riga ya ƙure.
To ai bata bada dama bane, don Allah ki taimaka.
Lokaci ya riga da ya ƙure. Amma kar ki damu.
Fatima, ban taɓa tsammanin cewa Nazir zai iya cin amanata ba. Ashe Nazir bai taɓa ƙaunata ko ɗaya a cikin ransa ba.
Abin da ya kamata, ki kau da kanki daga komai. Ki ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Ki yadda cewa Allah ya riga ya rubuta cewa ba Nazir bane mijinki, Kabir shine mijinki. Ya kamata ki ɗauki wannan ƙaddarar.
Amma ko da zai yi aure, ya rasa wanda zai aura sai Zubaida.
Ki ɗauka cewa baki san wacce ya aura ba. Ki ɗauka cewa baki taɓa wata rayuwa da Nazir ba. Ki ɗauka cewa yanzu zaman aure zaki.
Fatima, ban taɓa son Kabir ba. Ban san ya za a yi in koyi son sa saka a cikin raina ba.
Na ji, na san ba kya son shi. Amma ko da a ce ba za ki so shi ba, ya kamata ki yi ƙoƙari ki sauke hakkin da Allah ya ɗora miki a kanki. Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wallahi.
Dama na so magana da ke. Kina ganin Salma dai har yanzu ta ƙi amincewa da ni. Ta ƙi yadda mu yi zama irin na mata da miji.
Wallahi maganan da ka zo ka iske mu kenan muna yi. Amma ka yi haƙuri, insha Allahu za ta ƙaunace ka. Za ku yi zama irin wanda ma'aurata suke yi, za ku ji daɗin rayuwanku. Insha Allahu. Plantain ne da chips.
Yar gidan anti tana nan tana shirya ki. Lafiya.
Dama Anty Lubaba duk abin da nake so ta dafa min tana dafa.
Kai, ai tana ji da ke anti nan na lura. Ko? To ya kamata mu zo mu yi mu tafi ko? Ko kuwa?
Kabir, me ya tsayar da kai a nan wajen?
Ina jira ta gama shirya mu fi.
Sai kuma aka ce ka zo ka tsaya a kansa sannan za a gama shirya. Ke, tashi ki ba mutane waje da Allah.
Kamar bata bata lunch box ɗinta.
Je ki ansu.
Amma kin san abin da kike bai kamata ba. Yarinyar nan tana kula da ƴan da ya kamata. Bai kamata ki dinga hantar ta kina wulaƙanta ta ba.
Allah sarki, saboda kana son ta ko? Kana ƙaunar ta. Kaga Kabir, na daɗe da gama kammala karatun maza in dai wajen cin amana ne. Wallahi tallahi ka sa idonka a cikin nawa ka gani. Kar nake, baka isa ka ci amana na a cikin gidan nan ba. Wallahi da sauranka. Eh.
Mufida! Mufida baki ɗauko ba ne? Ki ɗauko lunch box ba ne, zo mu tafi.
Ke, me na gaya miki kafin in ɗauko ki aiki a gidan nan? Me na ja miki kunne akan mijina? Ba ce miki ne ko kallon shi kake ba?
Wallahi anti ba magana na yi masa ba, gaishe shi kawai ne.
Amma gaya miki cewa ne ko gaisuwa, gaisuwa da kika sani wannan kar ta haɗa ki tsakanina da mijina. Ko ban gaya miki haka ba?
Ki haƙuri anti.
Ba na buƙatar haƙurin ki a yanzu, ki tattara ki riƙe shi.
Wannan matan da jarabar kishi take sai ka ce zan cinye mijin nata.
Assalamu alaikum. Ko ina Salma ta shiga ne? Kiran wayar ta ma a kashe. Lubabatu! Lubabatu!
Na'am. San da dawowa.
Yawa su. Ki ko dafa ne?
Eh, umarnin da ta bayar sakwara da miyan ganye.
Yawa, ki kawo min. Ina kuma Mufida?
Tana wasa.
Salma, lafiya kuwa?
Bari kawai, ai yau ba ƙaramin wahala na sha ba. Kaga yadda mota ta bani matsala, ina cikin tafiya ta fara hayaki. Kawai duba da zan yi kawai sai aka ce min ai overheat ma take. Sai fara na kira Bala. Sannan fa aka gyara ta.
Ba da kin kira ni na zo na duba miki. Kin san ba kyau ki tsaya bakin hanya. Kuma ne ta kiran wayarki ma ba ta shiga.
Wallahi ina ga matsalar network ne. Kabiru. Me nake gani wannan?
Abinci ta kawo min ne da na dawo ba kenan. Shi ne shi ta ɗauko min abinci.
Kabiru kenan. Yanzu da ban dawo ba Allah kaɗai ya san abin da zai faru a cikin gidan nan. Shi isa tun da na ɗauko yarinyar nan kake ta faman rawan jiki a kanta. Ko? To shi kenan.
Saboda fa ba kenan ne nace ta zubo min abinci ta kawo min wannan. Kin ga aje abincin da Allah.
To shi kenan. Na ji, ni na kawo ki gidan nan, ni kuma na je na nemo ki. Da haka ki tattara duk wani komatsai da ke cikin gidan nan naki da kika sani, na sallame ki, na kore ki. Ba kuma ba zan dace ba saboda na hana ka abin da ranka yake son yayi. Shi isa kake cewa ban dace ba ko? To wallahi tallahi na riga na rantsi yarinyar nan sai ta bar gidan nan, ai dama ni na kawo ta ba kai ka kawo ta.
Haka ne, Kabiru yayi gaskiya.
Wallahi yarinyar nan bata da kirki kuma bata da mutunci ko na minti ɗaya in gaya miki Fati. Bari zan kira ki.
Ina so mu yi magana da ke. Lubabatu ita ce yarinya ta huɗu wadda aka kawo a matsayin mai aiki gidan nan. Amma kin ƙi ki bar su su yi aiki, kishi ya rufe miki ido, tunanin da kike daban abin da kike kallo daban. Lubabatu yarinyar da take da tarbiyya, take da hankali ga kamun kai.
Gaskiya ne. Saboda na riga na san halin ku maza. Shi isa kuma duk wannan ƙananan rawan kan naka da kake yi ina son ka saka a cikin ranka abin da kake son ya faru ba zai taɓa faruwa ba wallahi. Gwara ma ka cire duk wani tunanin da kake yi kuwa.
Tunanin kenan.
Eh.
Ke yanzu ba kya tunanin cewa kina zuwa aiki ina zuwa aiki, ina makoman tarbiyyar ƴan mu zai tafi? Ba kya tunanin wannan?
Kamar yadda kowace uwa da uba suke tarbiyyar da ɗansu, to mu ma haka za mu tarbiyyar da ita kuma ta rayu kamar yadda kowane ɗa yake rayuwa kuwa.
Ko?
Eh. Hello Fati. Kancin kina ji ko? Ina shirya ki zauna kina ta faman min wasa?
Mami fa ni fa ba fa haka fa Anty Lubabatu take min.
Ke? Duk ran da na ƙara jikin ambaci wani Lubabatu a cikin gidan nan wallahi sai kin gama he na zazzage ki mara mutunci kawai.
Wai yanzu baki gama shirya ta ba ne?
Wallahi gashi har yanzu ban gama shirya ta ba. Da Allah da Annabi ka taimaka min ka dafa mata indomie da Allah ka saka mata a lunch box ɗinta.
Ba ke ba dai da ɗauka maganar ki, amma in ba haka ba, ai kin san cewa ko ruwa ban taɓa Iya dafawa ba.
Ha, to me kake nufi? Ya kake son in yi ne ni kan?
Kin ga kama shirya ta in ya so mu je ko take away ne a hanya ma sai mota.
Je ki ɗauko jakanki, kuma wallahi idan kika sake kika ɓata kayan ki da ni da ke a cikin gidan nan, tunda kun ɗauke ni jaka da ke da ubanki. Haba Kabir, dan Allah dan Annabi ga nan ina hanya, wannan wani irin abu ne haka, so kake ne hatsari ne, gashi na shigo layin nan.
Hajiya, barka zuwa.
Yawa sannu. Wai lafiya ne?
Na je na ɗauko Mufida daga makaranta ne kuma ba kowa a gida shine na kira ki.
Ok, shine ka kira mara aikin yi ko?
Ba haka ba ne. Aiki ne ya min yawa a office. Da ƙyar ma fa na samu time ɗin da na je na huta.
Kaga, me yasa kake min irin wa'annan abubuwan ne? Aiki kake yi, ni ma aiki nake yi. Ya kake son yi ni ma?
Ya kamata fa ki riƙa girmama buƙatuna. Ni mijinki ne, ko da ban aure ki ba kuma ai a matsayin yayanki nake ko?
Oh, shi yasa kake son ka cutar da ni ko? To naji, kafa ka manta kai ne mutum na farko da ka fara lalata min rayuwata.
A gaban ƴar muke ga min irin wannan magana?
A to, ƙarya na faɗa ba gaskiya ba ne? Na faɗa ɗin. Me na gaya miki? Ba na ce miki daina zuwa kina sa kina lalata kayanki ba? Ban gaya miki ba? Tashi mu je. Mu je in shirya ki lokacin islamiyya yayi.
Mami, abincin rana.
Baban ki baki ba? To babu abincin rana a gidan nan. Ashe ka shigo.
Eh wallahi na shigo tun ɗazu.
To ga wankin Mufida can, sai ka je ka ƙarasa. Saboda ni na gaji da wannan wahala, wannan wace irin wahala ce? Saboda Allah da Annabi ranar aiki ban huta ba, sannan yanzu ranar weekend ma still ban huta ba, so ake in kashe kaina ne a cikin gidan nan ko yaya?
Wai ke mai hankalin ki. A dinga ɗaukan uniform ɗin nata a sa a cikin kayan wanki na mana zaba da wanki. Ba shikenan ba.
Uniform ne fa. Ka san kullum fa sai an wanke shi, ya za a yi a dinga haɗa shi a cikin kayan wankin ka? Ai ba zai yiwu ba.
Shikenan bari in gama abin da nake sai in je in wanki.
Ban gane ba. Har sai ka gama aikin sannan ka je kai wankin? Kayan suna jike a ruwa?
Yanzu kin ga muna da buƙatar kenan mu samu mai aiki ko? Ki ga gaba ke. It's all right.
Mami, ni ba zan ci shinkafa ba, ni dai kuskus zan ci.
Ko me? To wallahi idan ba za ki ci shinkafa ku sai dai ki mutu. Bai wai ki ce ni kin mai da ni jaka a cikin gidan nan ne wai? Ko kuma yaya? A dafa abinci a ce sai wanda ranki yake so sannan za ki ci? To ba za ki wannan iskancin da ni ba saboda ni ba bai wanki bace kwata kwata.
Ah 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 ke ya haka?
Haba!
Ya saki dinga dukanta?
Kai baka ganin irin wannan hali da yarinyar take min? Yarinya saboda iskanci sai da ce sai abin da take so sannan za ta ci. Ni bai wa ubanki ne ko kuma yaya?
Kar ki so ma in wannan fannin ne na fi ki rashin mutunci. Dan na fi ki iya wannan karatun. Za ki wa rashin hankali? Ya haƙuri bibi, kin ji? Duk abin da ke buƙata zan dafa miki. Kin ji ko?
Lokacin ba na zama ne haka sa su kai a zauna ba wani motsi ba. Dole sai kin tashi.
Anti Larai kenan. Ban gane in tashi tsaye ba. Ni fa ba abin da na nema a wajen mijina na rasa. Komai mijina na min.
A to duk da mijinki na miki komai kina yana biya miki buƙata. Ai ki tuna fa so biyu kina haihuwa 'ya'yan suna zuwa ba rai. Wallahi kina buƙatar taimako. Dole ne a haɗa da roƙon Allah.
Anti Larai kenan. Ai ni wannan bai kai matsalan da zai da sa har hankali na ya tashi ba. Saboda Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. A'a. Ƙawata ke ne a gidan haka kamar an koro ki?
Wallahi fitinan Kabir ne da yarsa gaba ɗaya sun ishe ni.
Ni fa kina bani mamaki. Idan har kina kiran Mufida Matsala. Kina abu sai ka ce ba ke kika haife ta ba? Kina wani washe rera da rayuwarta? Gaskiya bai kamata ba.
Saboda halin ubanta mana. Ya haƙuri anti, ban gaishe ki ba, ina yini?
A lafiya ƙalau.
Ya aiki, lafiya lau.
Me kuma ya faru yanzu?
Wallahi in gaya miki, bautan gidan nan ya ishe ni, ya kusa kashe ni, ko kuma in ce miki ma ya kashe ni gaba ɗaya. Kin ga idan fa na tafi office fa na dawo na yi aiki a office, sannan in da in ci gaba da aikin cikin gida, wannan wani irin abu ne haka?
Ni fa ban taɓa ganin laifin kowa ba. Duk matsalar nan ke kika ja ma kanki.
Ban gane ba, me laifi na a ciki?
Saboda ke kanki kin kasa yadda da kanki, balantana ki yadda da wata. Duk ƴan aikin da aka kawo miki sai kin kore ta saboda baƙin hali irin naki.
To ki yanzu a tsammanin ki kina tunanin cewa zan ƙara yadda da wata a duniya ne? Ai duk wata mace da kika sani a raye ba zan ƙara yadda da ita ba. Nan fa na yadda da Zubaida ta zo ta ci amana ta. Sannan ke tsammanin ƙara yadda da wata ƙara cin amana ta, wallahi ba zai yiwu ba.
Naji. Har tsohuwa fa an kawo miki ita a cikin gidan nan a ta miki aiki, amma saboda tsabar rashin yadda kika kore ta.
Ta dinga taro min jikokinta cikin gida suna cika min suna min kai kawo, mijina na kallo. Wa ya sani in bana nan wani abu ya zo ya faru ko kuma ya ga ɗaya ce yana so.
Ai ban ga laifinki ba. Wallahi ko ni ce iya abin da zan yi a kai kenan. Irin hukuncin da kika yi nan shi zan yi.
To, Anti Larai, ki zuga gwaiwa ta hau ƙaya.
Ai ba zancen zuga gwaiwa ta hau ƙaya ba ne, wannan shine shawara ta gari.
Kin gani ba fa maganan zuga na ake ba, anti. Ba ni shawara saboda gaskiya ni ina da matsala a cikin gidana.
Ai irin matasan nan na cikin layi za ki samo su rinƙa miki komai.
Haka ne kuma fa. Amma ai idan kika duba kika gani, ni ba zan iya cin abincin almajirai ba. Saboda ina da ƙyanƙyami da yawa.
Akwai yaran area suna nan a cikin unguwa wanda ba su zaune gari banza. Kina kiran su in kika saita su akan yadda za su yi miki haka za su yi miki komai. Ki rinƙa sallamar su hankalinki a kwance.
Gaskiya anti na gode da wannan shawarar taki, haka za a yi ta maganar taki.
To, gaskiya ni ina da tantama cikin wannan shawarar taku. Bai kamata ba.
Kin ga dakata. In dai shawara zaki bani akan wannan abun, ke ma dai kin san ba zai ba. In dai akan ɗauko ɗan aiki namiji ne sai na ɗauko shi. Saboda shi kenan kin ga ba zan dinga zargin mijina ba, kuma ba zan dinga zargin za a ci amana na a kowane lokaci. Magana ta ƙare fam fam fam.
Ya barka zuwa.
Yawa sannu. Ka san gidana ko?
Eh na sani, ba shine wancan mai bakin gate ba?
Eh shine, da Allah idan ka samu lokaci da Allah ka zo, ina son magana.
A yanzu aji ma zan iya zuwa, ba abin da nake.
To shikenan. In haka ne shigo mu je. Aikace nake son da Allah ka dinga min a gida, ka dinga kai min yarinya makaranta sannan kuma kana kula min da ita. Ko kana da wani aikin da kake yi ne bayan wannan?
Ba aikin da nake, inda ke ganin akan benci nan nan nake wuni ba da aikin yi.
To. Amma ka taɓa yin wani aikin?
Eh na taɓa yin aiki a wani hotel, na samu matsala da su suka kore ni.
To shikenan ma ta zo gidan sauƙi, yanzu zaka iya gyara min ɗaki da wanke bayi da girki ma kenan.
Eh zan iya.
To shikenan da sauƙi. Ka yi makaranta mai tsayi?
Eh na yi makaranta amma ban samu dama na kammala ba. Ina da S3 na fita na fara aikin hotel.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Allah ya sannu zuwa.
Yawa sannu, ina Mufida?
Mufida? Tana cikin ɗakin. To shikenan. Daga gobe za ka fara zuwa aiki gidan nan. Sannan kuma idan na biya ka albashi kamar 5,000 yayi?
Eh yayi.
To shikenan insha Allah duk wata zan dinga biyan ka albashi.
Baki. To gashi, ki ta sha ko?
Daddy, za ka kai ni gidan gwaggo?
Ƙwarai ko zan kai ki. Ki ta wasa. Sai lokacin da kika ga dama ki sai zo in ki. Ko kuwa?
Mufida.
Mummy, Daddy ya ce Zai kai ni gidan gwaggo kuma gashi ya siya min.
To na ji, tashi ki wuce da Allah sarkin su, ki da ba ki gajiya da magana.
Amma ba kya kyauta wa Salma. Me yasa zaki dinga hakar yarinya nan ba ki ga ta ba?
Za ka fara ko? Dan Allah yanzu ba wannan maganar nake so. Ka ga wani yaro da shigo a falo ko?
Na gan shi dama ina son tambaye ki me zai a gidana.
Wallahi shine sabon ɗan aikin da namu na ne.
Aiki a ina?
A nan gidan mana.
Wai tsaya tukun. Lafiya ki lau kuwa? Yanzu wannan yaron da kullum idan ina fita daga ƙofar gidan nake ganin sa akan kwalbati yana zaune ba shi da abin yi.
Ah, to wahala ta ishe ni saboda Allah da Annabi. Na gaji ni ma. Shi yasa ne mishi kuma an ci sa'a abinci ya iya saboda yayi aiki a hotel.
Ikon Allah. Ma'aikacin hotel a matsayin ma'aikaci a gidana? Yanzu ke birgewa ne? To wallahi wannan katon saurayin ba zai zo shigo cikin gidana ya riƙa aiki ba.
Eh, ai ka fi so a ɗauko maka ƙato budurwa a ajiye ka dinga wucewa kana kallon ta. Shi yasa za ka yarda a ajiye shi.
Matsala ta da ke kishi. Ki tattara wannan kishin ki aje gefe guda, ki tsaya ki fahimci abin da kike nema ki jawo mana.
To bari ka jin gaya maka. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Har idan yaron ku ba zai zauna a gidan nan yayi aiki ba, sai dai in tafi saboda na gaji da wahalar ku da kai da ita. Kashe ni za ku yi ne saboda Allah da Annabi.
Kuma gaskiya sai fakin mata magana dan ba ta kyautawa.
Ka ga dakata ka ce. Ni ba na son yawan kawo ƙorafi. Ka yi haƙuri, ka daina kawo ƙara. Yawan kawo ƙara ba shi da amfani. Ka ji ko Salma yarinya ce. Salma kuma ta maka ƙoƙari. Bai kamata abin da ta yi ɗin nan ka dinga abin da ɗinta ba. Ƙuruciya ce da take za ta take wannan kuma za ta daina. Ka ji ka? A yi haƙuri.
Amma umma,
Kai ba na so in ci. Ai tai maka halacci Salma. Me kuma kake nema? Komai kake so a hankali za ka bi ta, yarinya ce, ƙuruciya ce, za ta daina. Ka daina kawo ƙara. Ka ji ko? Ku zauna lafiya, ka ci gaba da addu'a.
ba da
Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ka ji kan ko? Yawwa.
sai an jima.
To shikenan, ka gaida gida. Bari in je in ga tukunya ta.
Salma.
To amma ka rasa lokacin da za a yi maganin sai cikin dare?
Muhimmancin magana ne yasa za mu yi maganar yanzu. Wannan yaron da kika kawo, hankali na bai kwanta da shi ba. Ni ina ganin gaskiya gwanda a haƙura da shi kawai.
Ka san dai matsayin wannan maganan bai kamata a ce kullum mu zauna mu dinga maimaita ta ba ko?
Amma abin da ya kamata ki gane shi ne rayuwar ƴarmu Mufida yana da muhimmanci sosai. Ba za mu ɗauki rayuwarta mai sakaci da shi mu miƙa shi hannun wanda hankalin ɗaya daga cikin bai kwanta da shi. Yanzu da za ki haƙura ki bar aikin da kike, ina tabbatar miki da cewa sai kin fi kula da ni da ita Mufida. Kuma idan har za ki dake haka, ni ne miki alƙawarin cewa zan iya raba albashi na gida biyu duk wata mu riƙa rabawa. Kar kuma ki ɗauka cewa kawai da baki zan gaya miki wannan maganar. Za mu rubuta maganar nan a rubuce. Mutane su shaida. Dan kake tunanin ma ko daga baya zan zo miki da wani abu. Ki taimaka Salma.
Yaya Kabir, lokacin da zan aure ka mun yi da kai zan aje aiki na.
Ban yi ba.
To don haka yadda ban yi da kai zan aje aiki na ba. Kana son ka ji daɗin rayuwanka, ni ma ina son ji daɗin rayuwata. Kana son ka wataya ka juya yanda ranka yake so ko? To ni ma haka. Idan ka matsu ka ajiye aikin naka, ka dawo gida ka zo ka kula da rayuwarmu, ka kula da Mufida sannan ka kula da rayuwarmu. Ni ba zan iya ajiye aiki na ba. Idan ka damu sai dai in dinga raba albashi na biyu ina baka rabi. Ya na ji ka yi shiru ko maganar da na faɗa bata da amsa ne? Wannan me ake dafa mana haka ne gaba ɗaya na ji daɗi mai da ƙamshi.
Wallahi miyar ganye ce kawai.
To, ga dai Mufida dai ta mun dawo da ita. Wallahi sai da na biya makarantar sun gaya maka muna cikin tsakiyar aiki na jin ɗauko ta kuma ba mu tashi.
Ai anti, in dai dan ɗauko Mufida ne, ina tunanin ba sai kin ringa dawowa ba. In kin amince kawai zan ringa ɗauko ta.
Gaskiya da Kada kwa na ji daɗi sosai saboda kaga idan ban je na ɗauko ta ba, to wallahi sai dai babanta mu ba aikin da muke mu je mu ɗauko ta a makaranta. Amma ka iya mota?
Eh, na iya anti.
To shikenan, zan bar maka mota ta ne. Sai ka dinga kai ta Islamiyya, kana kai ta boko, kana dawo da ita. Ni kuma sai in dinga bin babanta yana kai ni wajen aiki.
Ba matsala.
Mufida, ki je ki cire kaya ko sai ki sa kayan Islamiyya.
Mufida?
Ni zan koma wajen aiki.
Mummy, ai ni ban iya cire kaya.
Mudan, dan Allah ka taimaka ka shirya min ita.
Na?
Yanzu jira na ake office na da ayyukan da zan yi.
To, ba matsala.
Sai na dawo ko? Amma gaskiya mudan baka da dama. To yanzu da ka buge ta da keken to sai kai yaya?
Wucewa kawai ne a guje wallahi.
Lallai kam.
Allah ya san da fita.
Mudan, zuba mishi abinci.
Ba zan ci ba.
Kaga, je ka gyara min ta ci.
To anti.
Ke yanzu ba kya tunanin cewa kin ba wa yaran nan dama ta yi yawa?
Yanzu ka fara ko? Me yasa kake irin wa'innan abu? Ni ban ga aibin yaron nan ba, ban ga laifinsa ba. Gashi yaron nan bashi da kiwuya, duk abin da aka saka shi a cikin gidan nan zai yi, me ya maka kuma? Kamata yayi fa ka fara sakawa a cikin ranka cewa wannan yaron yanzu ba bare ba ne a wajen ka, ɗan uwa ne na jini.
Shikenan. Idan kin ƙi ji ba kya ƙi gani. Amma baki shirya ta ba yanzu ko?
Sau nawa zan gaya maka cewa mun riga mun yi latti, yanzu tafiya za mu yi wajen aiki, mudan ya shirya ta.
Wai me ke damun ki ne? Me kike nema ki zama? Ya za a yi mudan ne zai shirya Mufida kai ta makaranta?
Yanzu me kake son na yi? So kake in fasa zuwa wajen aikin in zauna ina shirya ta ko kuma yaya? Gaya min in ji. Na gaya maka cewa mudan zai shirya yarinyar ne kai ta makaranta, kana wani gaya min magana. Ko yaya?
Salma, wannan ba magana wannan ba ne. Yaushe kika zama haka ne?
Kai, kai, kai!
Me kike nema ki zama?
Abin da kake tunani a kaina haka na zama.
Daddy, ni dai zan bi ka.
Ke, babu inda zaki bi. Zama zaki yi mudan ya shirya ki ya kai ki makaranta. Babu inda zaki je da wuta.
Wa zai shirya ta kai ta makaranta? Wa kike nuni?
Mudan mana wa muke da shi a gidan nan ba mudan ba, shi zai shirya ta ya kai ta mana.
Ba na son mudan, ni ku zan bi.
Kin ji ko?
Kana ina? To dan zo. Ke, ce ki ba mutane waje. Dala wuce ki ba mutane waje. Kamar ya baki son to ke kaɗai za a iya ki makarantar ko kuma yaya?
Barka da asuba yallaɓai.
Kaga, gatan nan ka kama ta kai mata wanka, ka dafa mata indomi, ka shirya ta ka kai ta makaranta.
To anti.
Zo ki wuce ki ba mutane waje.
Ni dai Daddy zan bi.
Sai mun dawo.
Akwai abin da ke so mu tattauna da ki. Ya kamata ki yarda da kaddara. Kada wannan ƙudirin da kika yi na zaki hora ni ya shafi rayuwar mu har ya shafi Mufida.
Kaga Kabir. Ni ce fa mahaifiyar yarinyar nan kuma ina son ta. Me yasa kake irin wa'annan maganganun? Jini na ya za a yi na kita?
Abin da nake faɗin haka ba komai ba ne illa saboda take-takenki da kuma abubuwan da kike yi. Kar ki zo ki dinga ɗaukan hakkin yarinyar nan. Mu ne iyayenta, ko muna so ko ba ma so, mu ya kamata a ce mun kula da ita kuma mun mata komai. Da fatan kin gane.
Wallahi na ɗauka an ma manta da wannan zancen. Na ma ɗauka an ma gama wannan zancen. Amma kullum sai mu dinga maimaita magana ɗaya, me yasa haka?
Kaga bakin ofisin namu.
Ka gani ga ofisin namu nan, zaka wuce da ni ka sauke ni.
To.
Ba komai.
Ba komai. Kinga, bari in dafa miki farfesun kifi, shiga ɗaki ki cire jakarki da takalmin, sai ki zo miki wanka. Shiga mana! Hello, aunty? Eh, na ɗauko ta yanzu muka dawo ma. To, aunty. Ba za ta dawo ba sai dare. Yau gidan ni kaɗai ne kenan.
Ke wallahi ba kya tausayin kanki. Da Allah ki kawo in tuƙa.
Wa? Rufa min asiri tuƙin arifta? Ki bar ni in lallaɓa a hankali mu je inda za mu. Wai yaushe za mu gidan Zubaida ne?
Wallahi ko sunanta ba na son in ji. Dan Allah ka ki sake mun magananta. Hello Kabir.
Lafiya lau ko Salma, kin koma gida ne?
Wallahi ban dawo ba. Na manta ban faɗa maka cewa yau akwai wata friend ɗina Atika da ta haihu ba. Yanzu ga shi Fati ta zo ta ɗauke ni, yanzu za mu je sunan.
Kuma shine biki gaya min ba?
Amma na gaya maka cewa mantawa ni ban gaya maka ba ko?
To yanzu ya za a yi da Mufida?
Mutan zai shirya ta sai ya kai ta Islamiyya.
Mutum ya shirya ta ya kai ta Islamiyya. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye ki. Yanzu mijin naki kike matsaki?
Ke wallahi ya cika damu ne a rayuwarsa, ya tsani ya gana saki. Ya cika takura min da yawa. Buni buni kuma ya adabe ni da kiran waya sai ka ko baya ma fa gajiya da kira na a waya. Haba.
Tabɗija. Amma idan ni ne Kabirin nan ba, wallahi kishiya zan ƙara miki in yi maganin ki.
Fatima, ya ƙara mana sai me dan ya ƙara? Me a ciki dan ya ƙara wata?
Tabɗija. Ai ko da an ga hauka. Hakan ne ma ai, ba hakan nake gani.
Yawa, Alex.
Barka dai. Ya aiki?
Abin da ke so da kai shine ka ɗauko briefcase ɗin ka kawo mishi ƙasa ko? Sannan sai ka clearing table ɗin, akwai kuma wancan takardun ka ba wa manaja. Mufida! Mufida! Mufida!
Wallahi ni ma ban sani ba. Ina dawowa dai na ji ƙararta. Ina shiga ɗaki kuma na ganta jina jina.
Ai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku yana.
Ki haƙuri, insha Allah ba abin da zai
To amma ina mudan yake ya bata wannan mummunan aikin ya same ta?
Allah kaɗai ya sani. Dan da ban zo da wuri ba ma sai dai mu ji wani mummunan labarin. Kawai jinta ne tana kuka.
Ayo Allah, na shiga uku mafi da mai wayo Allah na.
Yawa, kai ne mahaifin yarinyar nan ko? Kuma ita ce mahaifiyarsa?
Eh, ga mahaifiyarta nan.
Ni ce mahaifiyar.
Muna so.
Wato bayan dogon bincike da muka gabatar da kuma gwaje-gwaje da muka aikata a kan ita wannan yarinya, rahoton ƙarshe ya tabbatar mana da cewa wannan yarinya fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na san babu wanda zai aikata wannan aikin bayan mudan. Wannan tsinan dan azzalimi ya cuce ni.
Hajiya ki kwantar da hankalinki.
Aba, saboda me ba zan daga hankali na? Kana gaya min irin wa'annan maganganun ka ce hankali na zai kwanta ta ina?
Ki yi haƙuri. Tunda Allah ya sa akwai wanda ake zargi, ina ganin abin zai zo cikin sauƙi. Babban abin ban tsoro shine ba a san a wane irin hali na lafiya shi yake ciki ba. Saboda ba za mu iya ci gaba da aikata wani aiki akan ita wannan yarinya face sai mun san matsayin lafiyar shi wannan mutumin da ake zargi. Tunda zai iya yiwuwa akwai wasu nau'i na rashin lafiya ko cututtuka da yake ɗauke da su wanda kuma zai iya kasancewa haɗari ne akan ita wannan yarinya. Ina ganin tunda Allah ya sa an san shi, ya kamata a yi hanzari a gabatar da shi domin shi ma mu aiki a kansa, wanda za mu iya cewa gwaje-gwaje ne da kuma gwajin ɗaukan jini da sauransu da mutum zai. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Amma ina ganin saboda yanayi na lokaci da kuma halin da yarinyar take ciki ya kamata a hanzarta.
Tare da ni za mu je kamo shi.
Ki daina bina mana. Me yasa ke bina?
Ya Allah ka bar nan bi ka tafi da ni.
Saboda me? Ki zauna ki kula da ita.
Amma Fati, fyaɗe fa ya mata. Dudu shekarar mafi da nawa. Me nawa mudan da zai lalata wa rayuwar ƴata? Me na mishi da zai cuce ni? Me ƴata ta mishi? Me yasa zai cuci rayuwa ta mudan? Me na mishi? Mudan ya cuce ni. Ya cuci rayuwa. Ya cuci rayuwar yarinya. Ayo Allah na shiga. Ayo Allah na shiga. Na shiga. Kuma ya cuce ni.
Sai haƙuri.
Kuma ya kashe mana ita.
Sai haƙuri, sai haƙuri. Sannun ku da zuwa.
Me yake faruwa? Kabiru ya buga mani waya, yana mun magana amma bakin shi ba da jin abin da yake faɗa. Yana kuka. Kuma ga wanda suke duka tana kuka. Me yake faruwa?
Wallahi Allah Alhaji. Yaron gidan nan nasu ne da yawa yarinyar nan fyaɗe.
Irin kaka aka.
Ki kwantar da hankalinki. Ana bincike.
Kai Kabiru. Wai shi yaron nan da yawa. Ba inda aka ritsa shi ko kuma aka san inda za a kama shi a ce a mashi guda ɗaya.
A har yanzu dai bincike ake yi, ba a tabbatar ba tukunna. Amma ga 'yan sanda nan za su yi mata tambaya idan ta farfaɗo.
Ku ta ci akwai da lalace. Tashi.
Ki gaya min.
Ba komai.
Ba komai, wa ya taɓa ki? Ba za ki gaya min ba? To shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, zan tafi kawai in barki.
Daddy na, kar ka tafi ka bar ni.
Ba kya son tafi? To ki gaya min. Wa ya taɓa ki?
Daman ya ce in na faɗa sai ya yanka ni. Wai yanka ni zai yi.
Ba zan gaya min. Kin ji? Ba zai yanka ki ba, kin ji? Ki gaya min. Waye?
Ba za ka gaya wa kowa ba.
Ba zan faɗa ba baby na, gaya min, kin ji? Ki gaya min.
Daman kullum yana cire min kaya, yau kuma ya kulle ni a cikin ɗaki.
Waye?
Muna tare da Mudan a cikin asibitin. Tun daren jiya muka ci nasarar kame shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tsinan ne matsiyaci a zalimi mugu, duk abin da za a yi maka na san bai kai daidai da darajar iyata ba. Wallahi ka fara ganin masifa da bala'i tun a duniya kafin ka je lahira. Mugu a zalimi kawai, ka cuce, ka cuci rayuwar yata.
Yawa, Allah bai. Akwai ɗaki yana nan da ake gwaji a hannunka na dama. Tafi da shi, na rubuta komai da abin da za a sai a masa. Wato kamar yadda aka buƙaci cewa a gabatar da wanda ake zargin cewa shi wannan aiki na fyaɗe domin a aiwatar da wasu bincike-bincike da gwaje-gwaje a kansa. To hakan ne ya faru a kan Mudan.
Likita, muna jin ka, ci gaba da bayani.
A bayan dogon bincike da aka yi, rahoto ya tabbatar mana da cewa shi wannan mutum yana ɗauke da nau'in cututtuka da dama. Yana ɗauke da ciwon hanta, yana ɗauke da tarin fuka, sannan kuma yana ɗauke da cutar nan ta karya garkuwar jiki wato ƙanjamau. A yanzu abin yi dole bayan watanni 3, tunda gwajin ita ƙanjamau a karo na farko ba zai iya tabbatar mana cewa ita ta samu wannan ciwo ko bata samu ba. Dole sai nan da bayan watanni 3 za mu sake mata gwaji a karo na biyu domin mu tabbatar da cewa wannan cuta ta shige ta ko bata shige ta ba, da ma sauran cututtuka kamar waɗanda na lissafa. Ah, Hajiya, Hajiya, Hajiya. To, ina zuwa.
Doctor, ya jikin Mufida?
Kabir,
Na.
ka yi haƙuri. Wanda ya halicce ta ya karɓa masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna ilaihi raji'un.
Dan Allah dan Annabi. Na zo ka yafe mini. Saboda na san ni ce sanadiyar mutuwar Mufida. Sannan kuma duk da haka ka rufa min asiri. Baka bayyana wa duniya wannan labarin ba. Da kunyan duniya kaɗai ta ishe ni. Na shiga uku.
Ba laifinki ba ne, haka Allah ya kaddara. Allah ya yi iya wa'adin kenan da ya ɗiba mata. Iya wa'adin da Allah ya ɗiba mata kenan. Saboda haka babu da ta wuce lokacin. Amma abu ɗaya ne in na tuna ke ɗaga min hankali. Lokacin da ta buɗe baki take ce mana ba ta son zama da mutane. Dadi take so ta. Da mun tsaya mun saurare ta. Da mun tsaya mun fahimci me yake damunta. Ba yadda za mu yi, Allah ya karɓa masa.
Duk laifin baƙin kishi na ne da rashin ɗaukan ƙaddara. Yanzu me ya riba ta? ‘Yata ta mutu, wanda ban san ko zan ƙara samun wata ba.
Laifina ne, saboda lokacin da na aure ki, kin yi furici akan cewa duk yadda za a yi ki baƙanta min, sai kin baƙanta min. Ni kuma kawai sai na sha'afa, na ɗauka cewa halin da kike ciki na ɓacin rai yasa kika yi wannan furucin, kamar barazana kika yi. Amma sai ga shi nan yanzu Allah ya nuna. Da a ce na haƙura ki tun wani lokacin, da haka ba ta faru ba. Wannan dalilin ya sa ba na jin zan iya zama da ke.
Za ka sake ni. Don Allah ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri. Yanzu na san ba ni da kowa a duniya sai kai. Domin kai ka rufa min asiri baka ba wa mutane wannan labarin ba. Da yanzu mutanen duniya suna nan suna Allah wadare da ni.
Haƙuri zaki. Dan ya zama dole in rabu da ke. Shekara nawa? Shekara 7 muna tare da ke. Amma tsawon shekara 7 ɗin nan babu abin da ban yi ba na shawo kanki, dawo da hankalinki kaina. Ya gagara. Mutum ɗaya kika so a rayuwarki, Najib. Ba kya so na, kuma kin tabbatar min da haka. Akan me zan ci gaba da auren ki?
Wannan maganar baya ce. Ina son ka. Kuma zan zauna da kai. Zan yi rayuwa da kai. Kamar rayuwar mata da miji. Na janye aiki na. Na daina aiki, zan zauna in kula da kai. In kuma Allah ya ƙara bani ɗa, zan kula da shi.
Yin wannan ba hujja ba ne zai tabbatar da cewa kin kankare wannan ƙiyayya a rayuwarki. Mutum ɗaya kika so a rayuwarki. Kuma kin nuna cewa shi kike so har yanzu. Saboda haka abin da zan ce miki, na haƙura da ke, na sake ki saki ɗaya.